Najeriya ta fitar da sabon sanarwa na hana liƙin kuɗi a wajen shagalin biki. An bayyana cewa wanda aka kama da aikata wannan laifin zai fuskanci hukuncin ɗauri a gidan kaso har tsawon wata 6 ko ya biya naira 50,000 a matsayin kuɗin fansa. Wani kwamitin babban bankin ta shaida cewa za a kaddamar da wasu jami'ai wanda za su rinka rangadi domin kama tare da gurfanar da masu yi ma kuɗin Najeriya cin fuska. Ƙaramar ministan harkokin ƙasashen waje Hajiya Khadija Ibrahim ta doki ɗan abokiyar zaman aurenta na wajen zama gwanin APC na takarar wanda zai wakilci dundumar Damaturu, Gulani, Gujba, Tarmuwa a majalisar wakilai na tarayya. Rahotannin daga jihar ya nuna cewa duk da matsin lambar da jama'a suka yi masa don ya janye takararsa ma matar mahaifinsa, Muhammad ya ki amince da yin haka. Shugaba Muhammad Buhari ya yi alƙawarin dawo da ɗaliban makarantar Dapchi ɗaya tilo da ke garkame a hannun mayaƙan Boko Haram, Leah Sharibu. Shugaban ya yi wannan alkawarin ne yayin da ya tattauna da mahaifiyar ɗalibar mai suna Rebecca Sharibu ta hanyar kiran wayar salula. Labarin hakan dai ya fito ne a saƙon da ya wallafa a shafinsa na Twitter.